Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da raka sake kasance da kowa sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zama mutu wannan kafa ta gina cikin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tare Abuja. Shine wanda a koda yaushe kan wato al'amuran da suke faruwa a nan cikin ƙuren babban birnin tare Abuja da kuma kewaye, ɓangaren zamantakewar tattalin arziki, wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato maza da mata wanda mukan tattauna da su akan abin da ya shafi a wato siyasa, wanda kuma wasu lokutan mukan kalli wato neman al'amari wanda ya fara ƙasa don mu nemo wato ƙwararru da masana don mu tattauna da su a cikin shirin. Wanda kuma a cikin ikon Allah yau wato shirin namu ya ƙara amsan bakuncin wato wani dan gwagwarmaya jajirtacce, sannan kuma a wato matashin dan siyasa wanda a zaka wato muna tare da shi a ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu. Amma kafin mu shigo da bakon namu, sunana Yusuf Shehu Koro, a wanda ne a kodin shi kan jagoran shirin. Kafin bakon namu shigo yanzu, wato za mu ji lokaci idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata yau a cikin ɗakin shirin namu na Abuja a Yau, wato mun amshi bakuncin wato jigo a jam'iyyar wato ADC, sannan kuma wanda ya takarar sanata a jam'iyyar ADC a Kaduna a wato ta tsakiya, wato Kaduna Central kenan, sannan kuma ɗaya daga cikin wato makusanta Malam Nasiru wato Ahmad El Rufa'i. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Honorable Ibrahim Buhari, wanda ake fi suna da wato Jikan Bello. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barkan.
Da fatan an yi so lafiya. To duba da cewar kamar na gaya maka a farko, wannan shiri namu na Abuja a Yau muna kallon a wato farkon satin nan ne aka rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi a nan babban birnin a tare Abuja. Ban san ko ka dan bibiyi yanda rantsar da shugabannin a wato ƙananan hukumomin ya gudana ba da kuma kansilolin su, minti 1 ko 2, ban san ko akwai abin za ka iya cewa ba.
To, alaikum salam. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir asma'i. Bismillahir rahmanir madri shay'in wala fil ardi wala fis sama'i wala fil ardi. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yajibu mun arda da awa shi su'a wa ja'ala kullu fara ila ma Allah ila ma tazakkaru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. To malam, kai magana akan maganan rantsar da
shugabannin kansilolin
shugabannin hukumomi na kansila. Gaskiya ban bibiye shi ba, amma da yake abubuwa sun mun yawa, amma akwai abokananmu a ciki. So abu ne wanda duk abin da APC za ta zo da shi, kai dai ba ɗan siyasa ba ne, amma ka san wayannan mutanen kuma ka san halinsu, ka san abin da za su iya yi.
Kana da sun hada magwai.
To wannan ya rage da musu, ya rage nasu, amma muna musu fatan alkhairi tunda akwai abokananmu wanda dama muna tare da su.
Ana wadan arziki da su.
Eh, muna wadan arziki da su, kuma sun ma su sun sha'awan tafiyar mu. So ba abin da za mu iya ce musu yanzu sai dai mu musu fatan alkhairi tunda akwai abokananmu, akwai yan uwanmu a ciki.
Na'am, to idan muka shiga cikin shirin wato kayan da nayi, muna kallon cewa shekaran jiya ne wato wata kotu ta tarayya ta yanke wani hukunci cewar tana umartar hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da ta cire wato jam'iyyar ADC ɗaya daga cikin jam'iyyoyin da wato za a cire rijistan su, wanda ana kallon wannan umarni da kotu ta bayar wato ya tada hankali, ya tada jijiyan musamman magoya bayan jam'iyyar wato ADC. Kwazon kuma a jiya sai ga wata kotu ita ma wato ta yanke hukunci akan cewar ta kori wancan hukuncin da wato ita wancan kotu na farko wato ta yi. Duk da wasu suna kallon cewar shari'an nan tsakanin wannan da wancan din ana kallon wani abu ne da yake bai rasa makarkashiya daga jam'iyyar APC ko kuma abin da ya shafi siyasa. Ban san yaya ka kalli wancan shari'an ta farko da kuma ta jiya ba.
To ai abu ne na shirman banza da suke yi.
To.
Because ba ka iya cewa ka soke, ka ba da dama a soke rijistan jam'iyya, wata jam'iyyar da take da madafun iko kuma ta ci abin da ake nema.
Tana da 'yan majalisu kusan guda biyar. Akwai kusan guda biyu, I think, ko guda uku ne a Niger. So ka ɗauko wani abu daban ka zo ka ƙaƙaba ka ce wai kana so a cire jam'iyya a cikin, a cire mata rijistanta saboda wani abu interest. Kuma in ka duba wani abin a bayyane yake, ka duba abin da chief of staff yake magana, a ce kamar chief of staff, manyan mutane irin wayannan na kusa da shugaban kasa, ya ce su ne suke ɗaukan ɗawainiyan don ƙofar da jam'iyyar adawa ta ADC. Wannan in a ce a wata ƙasa ne ma, ya kamata a ce shi shugaban nan ya dakatar da wannan mutumin.
To ba kallon tsakanin jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai mulki, ba kowa neman sa'an kowa yake ba, ba kallon kamar ya bayyana ra'ayinsa ne?
Ba bayyana ra'ayi ba ne, abu ne a fili. Ai duk abin da Nafi'u Bala yake yi a jam'iyyar ADC, kowa ya san ba haka kawai ba ne. Da mu da ku tare muka yi, kun zo congress namu, kun san yadda aka yi kafin ma mu samu wajen da za mu congress, irin faɗi tashin da muka yi, artabu da aka yi, da ƙarshe ma wanda muka samu ma aka ta mai barazana da rayuwar shi da waye da komai da komai, amma haka nan ya kafe ya ce shi wajen shi ne, kuma babu wanda ya sai hana shi. Amma ya Nafi'u Bala tashi fa, ina yake samun kuɗin da yake wannan abun? To ba mu dama muna tsammani ne. To ƙarshe ba sai ya zo ya fito da shi ƙirƙiri ƙarara, gwamnatin ta fito da shi cewa ita ke ɗaukan nauyin shi. To menene wannan abu? Sannan kuma in har APC ta ci gaba da wannan abun, ko tana ganin cewa ba za ta bari ADC ta shiga zaɓe ba saboda wani ra'ayi ko kuma tsoron abin da zai faru, zaɓen ma na 2027 ba za a yi shi ba, don ba za mu bari kowane jami'in zaɓe ya kawo mana kayan zaɓe ba tare da jam'iyyar ADC a ciki ba, kuma mu bari a kaɗa ƙuri'a, kuma mu bari su tafi da wannan kayan. Wannan ba za mu bari ba. Ba zai na kai ga haka ba. Duk wannan abin da suke yi propaganda ne, tsoro suke yi, suna shakka ne, sun san abin da zai faru, sun san abin da za mu iya yi.
To amma wasu na ta kira kira cewar to in wannan jam'iyyar da kuke ciki tana da matsala, ko koma ta jam'iyyar mana.
Babu inda za mu je, babu inda za mu je, babu da kuma matsalan komai a cikin jam'iyyar mu. Ai inda muna da wata matsala da ba za su bar mu ne kawai, bari mu za su duk wannan kokowar da
Wato yanzu misali kuna zargin kamar duk abin da kirkiran shi suke?
Kirkira ne mana. So nawa suka ce a soke rijistar zaɓen?
O, sun faɗa da yawa.
So nawa suka faɗa, amma bai yi ba. Yanzu shigowar kaddamar da His Excellency Rotimi Amaechi, ai ana kaddamar da shi ne a matsayin vice president, bai awa 2, 3, 4, 5 ba shine suka fito da wannan. Me tsoron me kuke ji? Ku bari a shiga zaɓen nan mana, in dai har kuna da gaskiya.
To ni alakan kaddamar da shi a matsayin mataimakin da zai yi ma misali dan takarar kuna, wato Atiku kenan, da kuma maganan cewa a ruguje ita jam'iyyar, me alakan hakan?
Tsoro ne, tsoro ne, wanda inda ba tsoro ba da sun bari. Kamar ne na gaya maka, in har sun tabbatar da cewa jam'iyyar nan tamu ba komai ba ce, kuma ɗan takararmu ba kowa ba ne, shugabanninmu ba kowa ba ne, ai abin da ba shi da amfani ba za ka saurare shi ba. To sun san me ake shiryawa, wanda akwai abin da ma ba za mu fito mu faɗe shi ba, inda wannan abu ne sirri ne na gidanmu. Amma suna jin tsoron abin da ADC za ta yi ne, don a tarihin ƙasar nan babu wanda aka taɓa yin jagoran adawa na gaske na gaske in ba Alhaji Atiku Abubakar ba. Saboda shi ne wanda in ka ɗauko shi yanzu, ko duniya da ƙasar nan Najeriya ta riga ta san cewa ba maci amana ba ne. Abin da nake nufi maka da cin amana, yanzu 'yan ƙasa sun ba shi amana kuma sun san cewa ba zai ci amanansa ba, zai betray ɗinsu ba. Ai akwai 'yan takarkarin da ba su faɗa ba, amma an san cewa turo su aka yi, cin amana suke mu, sun cin amana suke ma ƙasar nan, kuma cin amana suke ma arewa, an sani. Amma shi sun san cewa duk abin da ya faɗa kuma duk abin da yake kai da gaske ke, kuma da tsakanin shi da zuciya ɗaya yake tsakanin shi da Allah.
Amma ba kallon wasu sun ga cewar wato ya jima yana takarar shugabancin ƙasar nan, kamar ya kamata ya haƙura, wato ya bar ma wani sabon fuska, ba mamakin Allah ya yi sai ga wato an kai ga gaci.
Mun so hakan, amma muka duba cewa ba mu da wani su wasu dattijai da suke rage mana masu amana in ba irinsu ba.
Yan gwagwarmaya.
Yawa, yan gwagwarmaya. To kuma Allah ya sani, shi kan shi ya sani, wani abin ma bai so ba, kusan mu muka sa shi ya yi, saboda mu mun ɗauke shi a matsayin uba kuma jagoran wanda zai share mana kukanmu, kuma shi ne kaɗai wanda shi wannan mutumin yake jin tsoro. Su biyu ne, shi yana ɗaya daga cikin wanda yake jin tsoron su cewa sun san cewa zai kifar da su.
Na'am, wai ɗin to?
Eh, lokaci zai kai. Amma kai ka sani a irin jagorancin da muke da su, duk da taɓarɓarewar arewan da leadership ɗin da dattijantakar da babu su, amma har yanzu akwai waɗanda suna da amana kuma suke da dattijantaka, wanda in suka faɗa haka abin yake, ba tare da cin amana ba, ba a zargin su da cin amana, kuma an san cewa ba za su yi hakan ba.
Wato suka wani magana ɗaya ba canji a kanta.
Haka take.
To muka koma wato jihar ka ta Kaduna, duba da cewa za mu kalli a bayan da aka gudanar da zaɓen wato fitar da takarkaru a jam'iyyar ta wato ADC, rudani ya biyo baya, wanda ana kallon wanda ya zo na biyu ne ko na uku ne ko na huɗu ne, sai kuma wato kwamitin korafi sai aina shi a matsayin wanda wato shi lashe zaɓe a ita wannan wato jam'iyyar, saɓanin wanda aka wato aina shi a farko wanda ya samu ƙuri'u fiye da dubu wato 80, Isa Ashir Kudan. Ina maka magana kan 'yan takarar wato gona ne. Ina kwana kan wannan maganan? Kama na kallon cewar kan jam'iyyar ya rabu a wato biyu, ana kallon kamar Kaduna tana da 'yan takarar gona guda biyu a daidai wannan lokaci.
Ba mu da wani rudani, ba mu da wani rudani. Duk wanda suke maganan cewa akwai rudani a jihar Kaduna ba gaskiya ba ne. Kuma a cikin waɗannan 'yan takarkarin da muke da su guda biyar, shi Alhaji Jafaru Sani da shi
Maina Zazzau.
Maina Zazzau, da shi Alhaji Mikati, da shi Alhaji Ashiru Kudan, da shi
Tijjani Umar.
Ahmad Tijjani Umar, dukansu nagartattu ne, kuma mun amince da su, mun yarda da su. Abinda kawai muka so dama su haɗa kansu su fitar da ɗan takara guda ɗaya. In hakan ya yiwu, in bai yiwu ba tun ma kafin a je zaɓe kenan, saboda ba ma son abin da zai sa mu zo mu ji kunya.
Tun ma kafin a je zaɓe
Ba menene abin kunya? Kunya ba ina maganan wai mu faɗi zaɓe ba fa. Kunya na ƙana na ƙasa da mu a samu baraka ko wani abin nan, tunda kowane jam'iyya an aka yi primary election, baka ganin APC sun yi, an samu cece kuce, ba a yi zaɓen ba. A ji abin da ya faru a Gombe, ji abin da yake faru, ka gane? Amma in aka ce haɗin kai, wanda in ka duba a cikinsu wanda suka fito guda biyar nan, ɗaya daga cikinsu shi ne ya doke gwamnan da yake kai yanzu. Kowa ya sani, ƙiri-ƙiri ƙiri ƙarara ta fito, kowa ya sani shi ne ya doke shi. To mun kaso a ce saboda muna ma da ra'ayinmu, amma muka danna ra'ayin saboda mu samu mu kai ga ci, saboda jagoranmu baya nan, bai kamata a ce ko da baya nan ko a ce ya fito ya tarar da a ce Eh, ka gane irin wannan abu shi ne muka yi avoiding ɗinsu, amma abin bai yiwu ba, muka tafi primary, aka yi primary successful, wanda ya ci ya ci, waɗanda suke da korafi aka zo aka zauna da su.
wasu damuwoyi haka. Ko rabon kawuna.
Dole za a samu irin wannan, tunda mutane abu duk abin da ya wuce ɗaya biyu, mutum ɗaya biyu uku, za a dan samu korafi, wasu za su zugo, wasu zigi ne kawai, wasu daga wata fati da sauransu. Haka muka zo muka zauna aka ɗinke bara duk abin da ke faruwa baraka. Amma wanda ya ce maka wai akwai wani korafi a jihar Kaduna akan maganar dan takarkaru, to ba dan jihar Kaduna ba ne akan maganar jam'iyyar ADC. Babu. Duk da muna da dan takarar mun su da ra'ayinmu, amma muka danna ra'ayin.
Me ra'ayin naku?
Eh, ra'ayin da muke da shi, mu Bello muka so a matsayin dan takarar gwamna.
Dan Malam Nasiru El-Rufai kenan.
Yaron Malam Nasiru El-Rufai shine muka so a matsayin dan takarar gwamna. Kuma ko a yanzu muna kira da wanda ya ci takarar primary election, tunda mun goya mai baya kuma ya ci Shi Isa Ashiru Kudan, muna kira gare shi, muna kira ga al'umman jihar Kaduna da su duba yiwuwan abin.
Isa Ashiru Kudan kenan.
Muna son ya ɗauki Alhaji Malam Bello, Honorable Bello Malam Nasiru El-Rufai a matsayin deputy gwamna na jihar Kaduna.
To amma wasu za su zo da mamaki su ji kana wannan kalami, ana kallon Ashiru Kudan ya fito daga zone 1, shi kuma ya fito daga zone 2. A bisa al'ada ana kallon cewa duk mataimakin gwamna yana fitowa daga zone 3 ne, ko wannan wani tsari na jami'ar ADC wanda ya sha mana tsarin baya?
Eh, ai tun da ba yarjejeniya aka yi ba, hakan ba laifi ba ne. Tun da daman tun da ba ɗauka a zone ɗaya ba. Ɗauka a zone ɗaya shine yake da illa, shine yake da abin faɗa ko abin cece kuce. Amma tun da ba a zone ɗaya yake ba, wannan ba wani laifi ba ne. Shi Ashiru Kudan ya fito daga Zone 1.
Zone 1.
Honorable Bello Nasiru El-Rufa'i ya fito a zone 2.
Daga zone 2, eh.
So ba laifi ba ne. Kuma zone 3 din muna da jama'a mu, kuma suna tare da mu. So ban tunanin cewa zai iya zama wani illa. Kuma ko su aka zo musu da magana, tunda mun fara magana, mun fara ɗauko abin daga ƙasa, kuma muna samun goyon baya, wanda wannan magana nake maka ma shi kanshi Bello ma bai sani ba, amma mu muke yi, kuma mun san cewa in muka zo da shi, ko yana so ko baya so, haka za mu sa shi ya ansa, tunda ba shi ke so ba, ra'ayin shi ba ne, mu ne muka sa.
To amma ana kallon ƙasa da 'yan kwanakai kalilan, wato makamacin wannan misalin da kake ya faru a jihar Kano, cewar an tsayar da tsohon dan mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato an tsayar da dan shi Mustapha mataimakin gwamna. Shin su ma can su za ku kwaikwaya ko wannan wani tsari
Ba kwaikwaya ba ne, mun ɗauko wani abin tun kafin su. Kuma in ka duba cancanta irin na Bello Nasiru El-Rufa'i, ba irin cancantan wancan ba ne, tunda wancan ba wani abu da ya taɓa riƙiya in ba kwamishinan da aka bashi ba. Ka duba tantance shi na kwamishina, ko wani tambayoyi ba a mai ba, saboda an san ba wai ya kai lokacin da ya kamata a ce yana da experience ɗin da zai riƙe kwamishinan ba ne, amma haka suka bar shi saboda interest. Kuma wannan abu ne mai kyau, sa yaron shi da yi a cikin siyasa abu ne mai kyau, amma in aka bi abin due process, Eh, amma ka duba Honorable Bello, ba tsarin akwai tazara sosai, kuma ya riƙe majalisa, dan majalisa ne, House of Reps shekara nawa, ka gane?
aka bi ka'ida.
Wancan ko shekara 4 ma bai gama cika ba.
To kuma kana ce yanzu ya zama deputy gwamna, sai kuma a fara tunanin killan gaba gwamna zai zama.
Ai dai ce maka ma shi ma muka so ma. Amma saboda ba ma son irin kamar Yawwa, so muka bari.
kauce wasu matsaloli.
Tunda in ka duba wanda yake kai, shi kan shi gwamnan, ai daga sanata ne mai gida ya kawo shi, ya kawo shi sanata, daga sanata ne ya samu ya je gwamna.
To amma a can baya ya riƙe mukamai na siyasa.
Ya riƙe wasu mukamai wanda kuma mai gida ne ya sa shi. Yana da kwarewan na hakan, amma a lokacin da ya je gwamnan ya yi hanzari, duk da a lokacin ba shi ne ra'ayin jama'a ba, wani abu ne ya sa ya zo. Tunda shi kaka mai gida ma Nasir El-Rufa'i mutum ne mai kawaici, adali, mai haƙuri, mai gaskiya. Wannan abin ina faɗa ne ba wai ba ma son faɗa wannan maganan ba, amma kada mutane su ga kaman ko mun so kai, amma ba yabon kai ba ne. Ya cancanta ne, ya kai ga hakan. Mutumin da zai iya danne maka ra'ayin shi ya bar na ra'ayin mutane.
Wato ya haƙura da ra'ayin sai na mutane.
Ya haƙura da ra'ayin shi ya bi na mutane, ya cancanci a
Ma'ana kana nufin da ra'ayinsa ba Uba Sani ba ne, akwai wanda ya so?
Akwai wanda ya fi Uba Sani cancanta a lokacin.
Waye?
To wani ya riga ya wuce.
Eh, a to amma dai masu kallon su
Dattijo ya fi Uba Sani cancanta.
A wannan lokaci.
Shi ne jama'a suke so, ka fahimce ni? Wanda dukkan mu a lokacin shi muka so, ka gane? Amma wani abu dai along the line, kamar yadda na gaya maka, ita siyasa interest ce, ka gane ko? Abu kan zo baka da ra'ayi, takara na ban da ra'ayi, abin ya zo da abin ya zo aka ce a bari, aka bari. Shi sa babu mutane sun ga mu da form, kamar yadda ka faɗa, ka ga mu da form, abu ya zo har aka ce za a bar maganar takara, aka ce an kira ni a national za a yi maganar wani wata kujera da wani ya tafi abun nan, shi ba wannan ya bari. To mu ra'ayin irin siyasar mu kenan, abin da aka ce mu yi shine za mu yi, aka ce mu bari shine za mu bari.
Wato kuna tare da
Ra'ayin jama'a muke bi.
Na'am. A to misali kamar shi da ka kawo maganin shi, wato Bello Rufa'i, wanda a daidai lokacin shine dan majalisar wakilai ke wakiltar wato Kaduna North a majalisar wakilai ta ƙasa. Shin kana kallon akwai wata nagarta ne wanda kuka kalla kuke ganin cewa yau in ya zama deputy gwamna jihar Kaduna, lallai wato al'umman jihar Kaduna su dara?
Kai ɗan Kaduna ne, ko ma ba kai ɗan Kaduna ba ne, ina son ka tashi ka tafi Jihar Kaduna, ka bar ma in ka ce za ka yi hira da interview da mutane a Kaduna North, wannan abin it was so more than excited to you.
No.
Ka bar Kaduna North, ka tafi irin Kaduna South, Igabi, irin wata mazaɓar da ba tashi ba.
Wato wata mazaɓar da ba ta Kana nufin ayyukansa ba wai ya taƙaita ga iyaka
Ai ya wuce nan ne, ya wuce nan. Mutum ne wanda jama'a na yin shi, yana yin jama'a. Ba yanzu ka tsai da shi, wani abu ya taɓa faruwa. A mun je kotu na zaman malam, wasu yara suka zo suka ta mai gaisuwa, suka ce, "Da Allah muna da magana da kai." Waɗanda kai kasan cewa bai ma cancanta ma ya tsaya da su ba a level misali, kuma a wannan tension ɗin da yake ciki, amma haka ya tsaya da su. Suka ce suna son, ya ce musu ba shi da lokaci. Suka ce to su ya ba su numban shi. Sai ya ba su numban. Suka ce kada kuma su kira ba same shi ba. Ɗan bayan shi ne suka ce, "Honorable Bello, ai baka taɓa kiran shi bai saurare ka ba, bai saurari kukanka ba, bai biya maka bukatanka ba, bai ji kukanka ba. Abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Bai kashe wayan shi, bai kyaman mutane, yanda mahaifin shi yake haka yake, ɗabi'un malam haka shi ma haka nashi yake, haka duk ɗabi'un 'yan gidansa suke." Akwai lokaci, ba lokaci sosai, amma akwai lokaci da za mu kai mu deep a cikin wannan hidimar na gidan, na family din wannan.
To shi akwai wani suna da ake kiran shi da shi, kamar lakabi ne, ana ce mai jika hanta. Wannan me yake nufi? Wasu da yawa ba su gane Hausan ba.
Wallahi wani lokacin da ya fi takara ne, wani taro da aka yi a can Kaduna da can wani gefe can gabas, sai mutane suka zo suka same shi suka ce, "Ranka ya daɗe, mahaifinka ya gama komai a jihar Kaduna, duk abin da muke buƙata, duk da bai samu yadda yake so ba, iya abin da malam ya samu ya yi, na ganin bai wuce shekara 3 ba. Duk hidiman da aka yi a jihar Kaduna bai wuce a shekara 3 ya yi ta ba. To mahaifinka ya riga ya gama mana komai, abin da kawai za ka yi, ka jiƙa hanta, ka jiƙa hantan mutane." Shi bai ba sani ba ma, ya ce shi menene jika hanta? Aka ce ka jika musu hanta, ka ba su kuɗi.
Ka musu yayyafi.
Ka musu yayyafi. Wallahi mana an kai ga lokacin da Honorable Bello, ni dai ban taba ganin Honorable Bello ya ba da kyautan ƙasa da 300,000 ba, mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Ni dai ban taba gani ba. Ni ban taba gani ba wallahi.
Daga nan asalin jika hanta ke
Daga nan asalin jika hanta yake. Mutumin da zai ɗaukan maka, sai da ya tara mutane, sai da ya tara matasa sama da 1,000, ya ba su POS, ya ba su 500,000 500.
Sama da 1,000.
Sama da 1,000 ya ba su POS machine, ya ba su 500,000 500.
Wato haɗa musu jari kuma.
Da jari kenan da sana'a. Irin waɗannan abin ba adadi.
Wanda ma suka
Lokaci ba zai bari a ce mun kai ga irin wannan an fara bayyana su ba, saboda wani lokaci in ka ɗauko wannan magana ma za ka ga wannan ya shigo, saboda irin abubuwan da suke yi na alkhairi. Amma mutane za su ga kamar cewa muna son kai da yawa ko ba haka bane, ba haka bane. Abin da nake son mutane su sani, especially da matasanmu, su yi ƙoƙari su yi haƙuri kafin su fara tallata ɗan siyasa, su fara shigan shi, su san waye shi, su san me yake yi, su san me zai iya yi. Matsalar mutanenmu, za ka ga kawai bangan siyasa ne, sai mutum ya zo ya fara maka kirari. Ni ba a min wannan kirarin, ba a min kirari. Abinda ban yi ba ka zo ka ce na yi.
To dan kafin ka ci gaba, ɗan ji hutun da ke lokaci.
wai ka zo Okay.
A masu kallon har ila kuna jira sashen Kaftan TV a cikin shi namu na Abuja a yau, a yanda wato muka amshi wato bakuncin honorable, wato a yanda muka amshi bakuncin Honorable Ibrahim wato Buhari, wanda ake kira da Jikan Bello, sannan kuma tsohon dan takarar sanata a Kaduna wato Central a jam'iyyar wato ADC, a yanda wato muka tattauna akan abin da ya shafi rantsar da wato sabbin shugabannin karamar da kansilolin su, da kuma wato muka shiga al'amuran da ya shafi wato jam'iyyar wato ADC ɓangaren wato Yarfa da kuma Honorable wato Bello Yarfa. To yanzu kuma lokaci ne zamu ji wani lokaci, idan muka dawo a shirin namu zai dora. Idan muka dawo kuma zamu ɗauki wato na gaban adakacin mu na dawowa.
Ka san Tujawa masu kallon, barkamu da daga hutun daga lokacin, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Honorable, barkanmu a da dawowa.
Ya barka mana.
To duba da cewar duka dai muna magana ne akan abin da ya shafi jam'iyyar ku ta ADC a mataki na ƙasa da kuma wato mataki na jiha da kuma ƙananan hukumomi. Har ila yau ana kiranka da wato Honorable Ibrahim Buhari, sannan kuma Jikan Bello. Wasu kuma suna cewa wato ɗan lelan Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. A kwanan nan an kalli, ko a satin nan an kalli Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya ƙara gurfana a kotu, wanda ana kallon kuma jiya amininsa sannan kuma ɗan uwansa a Sarkin Kano mai martaba Sanusi Lamido Sanusi ya halarci wani taro a nan birnin tare Abuja, a yayin da ya gana da 'yan jarida, wanda yake magana akan cewar wato ya tsokaci a game da wato tsare malam da ake ci gaba, wanda har ya ba da misali akan cewar bai kamata ce wato sharɗan da aka gindaya mushi zamanto wato masu tsauri, wanda har ke danganta haka akan cewar to ina kuma in bayan nan gaban suka zo zai zamanto abin yana kasancewa wato kaman babu adalci a ci. Yaya ka kalli wannan ci gaba da riƙe Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, wato da ke duk da wasu na kallon cewar kamar wai akwai siyasa?
Zalunci ne ai.
Na'am.
Akwai siyasa a cikinta, saboda baka iya ka riƙe mutum baka da hujja, baka da hujja. Haka kawai ka kama ka riƙe mutum, ka kasa kawo hujjan da zaka kafe da shi, kuma ka ƙi ba da belin ɗin shi. Abin da nake so mutane su sani, koya malam yake namu ne, muna son shi, ubanmu ne, masoyinmu ne, ɗan uwanmu ne. Ina kira ga al'umman jihar Kaduna da Arewa da Najeriya baki ɗaya, duk wanda ya san cewa yana da hannu a kan maganan tsare Malam Nasiru, in ka san baka da hannu a ciki, ka fito ka barranta kanka, saboda akwai
Masu kallo za su ce ba su gano wannan sako naka ba.
Yawwa, abin da nake nufi, in ka san ba hannunka a cikin tsare Malam Nasiru El-Rufa'i, to ka marmaza ka fito ka barranta kanka da wannan abin, saboda za mu tonan siriri.
Na'am. Tonan silili kamar ya?
Za mu yi, lokaci zai kai za mu yi tonan silili.
Na'am.
Abin da nake nufi, akwai waɗanda suke amfani da tsare Malam Nasiru El-Rufa'i a matsayin wata mafaka da kuma wata achievement a rayuwarsu na siyasa.
Wato wani buri nasu na siyasa.
Wani buri nasu. Wasu sun yi nasara, wasu ba su yi nasara ba. Duka kuma muna sanar da su.
Ɗaya bayan ɗaya.
Duka muna sanar da su. So wannan kalmar da na gaya maka, duk wanda ya san cewa ba shi da hannu ko yana ko ba shi da baya murna akan maganar tsare Malam Nasiru, ya fito ya baranta kanshi tun da wuri, saboda za mu yi tonan siriri. Abin da ke faruwa, ni yanzu baka isa ka gaya min cewa ba na son Malam Nasiru ba. Ka bar maganan cewa wani abin ka ga ana yi kamar ko ba a yi maganan shari'an shi, mutane suna zuwa ko ba sa zuwa, ko suna yin wani abu ko ba sa zuwa. Akwai wani abu wanda ban so in faɗe shi yanzu ba, amma dattaku ne, girmamawa ne yasa zan faɗe shi yanzu. In muka ɗauko za mu yi wani abu wanda ko ya taka doka ko zai tada hayaniya ko zai yi wani abu dai wanda jama'a ba za su so ba, wasu ba za ka san duk abin da za ka yi yanzu wani zai so, wani ba zai so ba. To in wanda ba za su so din ba suka ɗan yi yawa, sai a taka mana burki. Kuma ba masu taka mana burki sai familin Malam Nasiru El-Rufa'i. Mutane ne masu dattako irin shi, ya samu iyalai na kirki, ya samu 'ya'ya na gari.
Za mu yi wani abu, za su ce a mu bari, wannan abin zai taka doka, ba haka yake ba, haka ya kamata a yi ba, bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza ba. Muka ce musu to ba damuwa. To amma ina so su sani cewa mutanen nan fa da suka tsare wannan mutumin ba doka suka bi ba.
Karan tsaye suka bi.
Karan tsaye suka bi, sun taka doka ne. So don haka ina kira gare su, don Allah don Annabi, su ba mu dama mu nuna ma malam halacci irin abin da ya yi. Malam ya bari an tsare shi, yana sane, ya san abin zai faru, ya bari an tsare shi ne ba saboda ra'ayin shi ba, ba saboda su ba, saboda mu ne, don mu yayi. Malam yana da daman da yau in ya ga dama ya ce ba zai zauna a ƙasar nan ba, ba zai zauna a ƙasar nan ba gabaki da iyalan shi. Malam ɗan kasuwa ne, ya samu kuɗin shi, ya samu kasuwancin shi tun kafin ya zama minista. Malam da mahaifina da Alhaji Idris da Alhaji Bello Mai Kusa da su biyar ta haka suke hawa mota Prelude tun 1990s. Mota Prelude suke hawa daga Kaduna suke zuwa Abuja kwangilansu, neman aikinsu. Su biyar haka inda suke tafiya da mahaifina a ciki. So kasancewa mutumin nan yana da arzikin da in ya ga dama, inda ƙasar nan ta taɓarɓare, abubuwa ba tsaro.
To dai inda yake so ya zauna a duniya zai je.
Duk inda yake so ya zauna zai iya zuwa ya zauna. Amma ya gwammace ya dawo ya yi fighting mana right ɗinmu, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, don gobenmu, ba don kanshi ba. So amma a ce mun bari ana irin wannan cin mutuncin, ba mu iya yin komai ba.
Amma
In ka ce wai, in ka kalle ni ka ce min wai ba ma iya yin wani abu ko ba mu iya yin wani abu ba, ni ne mutumin na farko da na fara tara malamai a jihar Kaduna da azumi, aka yi sauka ƙur'ani guda uku, sauka uku, aka yanka rago, aka ci abinci, aka sha ruwa da azumi. Daren 27 na azumi aka yi wannan abu. So ba ka iya kallo na ka ce min wai ni ba masoyin malam ko kuma mu ba ma yin wani abu akan malam. A'a, wannan abun ne dai kawai na iyalan shi, kuma muna duba da takun su. Yanzu neman roƙo nake su bari kawai mu ɗauki, ba wai za mu kada doka yadda suke yi ba ne ko kuma da suke tunani cewa za mu tada hayaniya. A'a, mu ma za mu fito musu da irin yaren da suke ji, yaren da suke ji ne.
To amma mafi yawanci 'yan Najeriya
Malam ya yi maganan cewa babu dattijai a arewa. Wannan maganan zan maimaita ta. Babu su, akwai su, amma ba a kan irin wannan abin da ake magana ba. In a ce akwai dattijai, ya kamata a ce ka bar maganar ma malam, a ce eh, shi malam wasu suna da wani takun saka da su misali, ka gane ko? An kama mana, an kama Almustapha. A bar magana Almustapha, wannan ya riga ya wuce, lokaci ne mai tsayi, kan mu shiga wani sabga daban. An kama mai girma Malami, an kama Gololo.
Garus Gololo.
Garus Gololo. An kama wasu manyan mutane dai wanda leaders ko kuma dattijanmu na arewa babu wanda iya yin wani abu su fito su yi magana. Ka fahimce ni? To ina dattijanmu, ina leaders da muke da su na arewa? Irin maganar da malam yake dan ba irin wancan dattijan malamai ko sarakuna, a'a, duk wannan akwai su. Wasu ma an suka yi magana ne zai iya shafan su akan irin abin da suke ciki. Shi sa yanzu ina kira ga wani abu na biyu, ina kira da duka leaders na arewa, ina kira da duka leaders na ADC, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, ina kira ga su His Excellency Malami, su Rotimi Amaechi, dukkan leaders din, ina kira ga su su tashi ran da za a sake zama na malam ga baki ɗin su halarta a Kaduna a kotu. Wannan shine zai ba mu dama. Bayan wannan zaman kotun, muna so mu zanga-zanga ta lumana a cikin jihar Kaduna saboda mu nuna korafinmu, mu nuna kukanmu. Bayan mun gama wannan na Kaduna, za mu zagaya Kaduna gaba ki duk wannan manya-manyan titin za mu blocking ɗin shi, za mu wuce gidan gwamnatin jihar Kaduna. In mun gama wannan, za mu dawo Abuja. Ina kira gare su, wannan shine kaɗai hanya da za mu iya tura saƙo Akan Malam Nasiru El-Rufa'i, ga ku leaders na ADC, ina kira da babban murya ku duba wannan yiwuwar wannan abun dan Allah da Annabi.
Amma kallon kwanaki sun ziyarci shi a gidan yari, amma ba a ba su dama sun shiga ba.
Eh, ba gidan yari za a je ba, kotu za a zo. In aka zo zaman kotu, aka gama zaman kotu, mutanen nan sun ba da beli, wasu mutum ɗaya ne bai ba da beli ba na kotun jihar Kaduna. Kusan ita kotu guda biyu ne ina ganin ba su ba da beli ba, kuma wani shar'i ne na banza, wanda shar'in da ake bayarwa wanda ba a taba ba wani wanda aka kama a ƙasar nan, ba a taba sa irin wannan sharaɗin ba. Ina son in suka zo muka zauna zaman kotu, bayan zaman kotu za mu zanga-zanga ta lumana a jihar Kaduna ga baki ɗaya leaders ɗin nan, yanda aka yi zanga-zanga na ADC na soke ADC, leaders ɗinmu na ADC, wanda muka yi taro a Abuja, haka nake son mu sake yi. Mu za mu ɗauki wannan nauyin, mu za mu jagoranci komai, kuma mu za mu tabbatar da cewa an yi abin cikin lumana, ba ta gari ba su shigo ba, ba a samu abin da zai kawo tashin hankali da fitina ba.
Kuma kuna to kallon hakan shine mafita?
Shi zai samu mana mafita, tunda mun ya bakin ƙoƙarin mu, mun yi addu'a, mun bi abin da ya kamata, mun tura lauyoyin mu, duk abin da ya kamata a yi an yi. To amma in suka ga wannan, suka ga yadda muka yi shutdown din Kaduna, ba mu taron mu ya fito an yi shi successfully, mu dawo Abuja mu sake yin wannan, in Allah da za mu samu mafita insha Allah.
A duk da wasu na kallon cewar da hannun Malam Nasiru Ahmad Rufa'i wato aka kawo ita wannan gwamnati na jam'iyyar APC, amma duk da dai wasu na kallon cewar ba a tafiya da nisa da shi ba, wato ya riga ya sauka daga layin wato ita wannan gwamnati. Yanzu idan Allah ya sa kana kallon ya fito, ina makomar siyasar Malam Nasiru Rufa'i ta shekara 2027?
Eh, wannan bai zo ba. Abin da sa an ce maka wannan bai zo ba, ba zan abin da sa an ce maka wannan bai zo ba, saboda malam mun zauna da shi ba ɗaya ba biyu ba akan wannan 2027 ɗin nan. Tun kafin ma wannan abin ya faru ya gaya mana ba shi da ra'ayin takara, ba shi da ra'ayin takara. Kuma sun yi zama da His Excellency Alhaji Atiku Abubakar akan maganar takarar shi. Wannan magana ce namu na gida, amma shi on his own ba shi da ra'ayin takara. So takara yana zuwa ne kamar yadda na gaya maka, irin nawa ne, irin ra'ayina ne. Yanayi ne yake sa a takara ko jama'a su saka kai. In wannan abin ya zo za a yi shi. Amma dai 2031 insha Allahu, tun da dama shi His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ya ce tenuwa ɗaya zai yi. In Allah ya sa ya yi, malam shi zai ansa ragaman.
Shi zai dora daga inda Atiku ya tsaya.
Insha Allahu.
2031.
2031 izinin lahi. Don wannan gwamnati dai insha Allah wannan karan ta gama kifa da ta zami.
Gaba ɗaya.
Za mu canza ta.
To in Allah ya sa kuma ta dawo fa?
Ba za ta yi ba ne, ai kai ma ka san ba za ta yi ba. APC a arewa, APC a Najeriya ba zai yiwu ba. Irin siyasan da aka yi na bara na 2023, aka yi siyasan addini, ba zai yiwu yanzu ba. Shi kanshi wancan da yake yi na addinin Christian, wanda yake janyo Christian da sauransu suna yi magana a kabilancin nan, ba zai yi abu zai samu abin da ya samu bara ba. Wannan shi ma da yake Muslim Muslim ticket, mu ba mu yi Muslim Muslim ticket ba. Ni ban yi, saboda bayan da zaka kawo min addini na ka cutar da jama'a a cikin siyasa. Ba a samun addini a cikin siyasa na. Siyasa ba addini ba ce, ba addini a cikinta. So abin da ya faru da yanzu ba zai faru ba. His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, ƙuri'un shi na arewa suna na intact, ba abin da wanda suka zaɓe shi, wanda ba su zaɓe shi ba ma da suna ra'ayin zaɓen shi yanzu. Ƙuri'un da ya samu da, wanda ya samu yanzu sai ya fi na da.
Wato suna na kintsi.
Suna nan a kintse. Duk abin da yake faruwa a arewa nan, ba abin da ya faru, za su gani, za mu
Idan Allah ya sa burin ku ya cika ya zama shugaban kasa, kana kallon da za ka yi dubi da shi, kaman wasu shawarwari za ka ba shi da me ya kamata a ce fara tunkarar Najeriya?
Yana da su da kanshi. Yana da su da kanshi. In ka duba duk sanda zai yi hira, babu abin da yake fara magana in ba tsaro, lafiya, harkar noma, Matasa, duk abin da yake yi, duk abin hirin da yake yi akan wannan abin suke yi. Yana magana akan matasa, yana magana don maganar tsaro yana ci mai Tuwa ƙwarya.
tuwa ƙwarya.
Na ji hiran wannan mutumin, mawaƙin nan, mai sunan shi, dan Rarara.
Rarara.
Na ji na magana cewa lokacin da aka kawo mahaifiyar shi, Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana a midiya cewa yana ba da umarni gwamnati ta sa hannu, ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi a fito da mahaifiyar shi. Amma da ƙarshe shi abin da yake faɗa, shi Rara yana maganan cewa wannan maganin ne ya sa aka ƙara mata kusan ko kwana 10 ne ko kwana nawa ne yake faɗa. So in ba sakare ba, kai da kake ɗan APC nan aka kama mahaifiyarka, ba su iya yin komai ba sai da ka biya kuɗi ransom. Baka iya accusing ɗin gwamnatin ba, baka iya fitowa ka yi accusing ɗin wa'innan ɓata garin ba, sai wanda ya magana akan mahaifiyarka, shi ya fi ka san mahaifiyarka, ya magana akan ta, wai gara ka yi leta ka tura ma shugabannin tsaro, ka tura ma shugabannin ƙasa. Kai an gaya maka cewa ba san abin da ke faruwa ba ne? Sai an gaya musu, sai an tura musu leta ne za su ɗauki mataki? Ji abin da ya faru a Katsina yanzu, an kashe, wai ana cewa wai maciji ya sari wai General a daji.
General.
Kai sai an ga maka abin da ya faru? Ga general an kashe shi, dan jihar ka, baka iya komai ba. Ka je kana accusing din Davido. Davido ya fi ka komai, ya fi ka tausayi, ya fi ka imani, ba musulmi ba amma ya fi ka imani, ko mu muna yaban shi, muna supporting din shi.
Ya ma In ka kalli firan nashi da kyau, kamar yana magana ne akan shi Davido ya je kamar Amurka ne yana rubuta sunan yaran da aka kama jihar Oyo. Shine na kallon kamar yana ɗaukan sirran tsaron Najeriya yana zuwa yana sirra wata ƙasar.
Wallahi zafin abin da aka yi mai ƙasar shi ne ya sa yi wannan abin.
To dan kishi yayi.
Ba America ba, in akwai gaba da America, ni zan ɗauki wannan abun, zan ɗauki hoton yaran nan in kai, in dai inda za a kai a samu mafita ne.
To inda kuka zai yi isa.
Wallahi zan kai. Ni ba ɗan jiha na ba ne, ba ɗan yanki na ba ne, ban san su ba, ba wanda na sani ba, ban da dangi kowa, amma ina jin zafin abin da ya faru.
Najeriya ne.
Ɗan Najeriya ne, kuma suna da haƙƙi a kare dukiyansu, a kare lafiyansu, a kare musu 'yancinsu. Yanzu a ce ba ilimi, ba tsaro, ba noma, haka za a zauna a ƙasan nan? A irin abubuwan da su Malam Nasiru El-Rufa'i suka kawo kenan ake ta accusing ɗin su. Wallahi duk wannan yawaci, duk wannan ɗabi'un da mutane suke yi na 'yan siyasan nan, ba su da wani abu da suke a cibin da shi ma 'ya'yansu in ba su kai su a Turai karatu ba. Duk abin da za ka yi a rayuwanka, ka ba ma 'ya'yanka karatu, ka ba su ilimi, ka gama da su. Malam ya yi ƙoƙari akan maganar ilimi. Mu a ilimi kaɗai ma da malam ya kawo mana, ya gyara mana shi system ɗin karatu a jihar Kaduna, wallahi tallahi mun gode. Irin abin da suka samu kenan su ma kansu da kuma na baya da su wanda suka samu ilimi ma kyauta a lokacin da ilimi yake daraja. Yanzu a ce maka 'ya'yanka za ka kai su makaranta da manyan kuɗi, ba za ka iya kai su makarantar gwamnati ba.
To honorable, a Karke cikin minti 1, me kiranka ga al'umman jihar Kaduna ko kuma Najeriya?
sai na private. Abin da yake ra'ayina, yake zuciya na akan jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya, ina kira da al'umma da kowannenmu ya yi abin da zai ɗauki mataki mai kyau. Menene mataki mai kyau? Kowannenmu na farko yanzu ya mallaki katin zaɓe. Yana da muhimmanci wannan katin zaɓen. Da katin zaɓen nan ne za mu iya tunkuɗe duk abin da yake gaba da mu wanda ya ci mana tuke ci mana tuwa ƙwarya, musamman wannan maganan tsaro, harkan tsaron nan. Ba ka iya zuwa ko ina, ba ka iya zuwa neman abinci, ba ka iya zuwa makaranta. A yi haƙuri a mallaki. Yanzu ana nan ana yi katin zaɓen nan. 'Ya'yanmu da ƙannenmu waɗanda suka kai shekarun da za su yi Zaɓe.
Honorable, muna godiya yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
A kai su su je su yi katin zaɓe.
Da fatan nan gaba mun ƙara wasu ƙofa za a ƙara ba mu dama.
Amin, amin, amin.
A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a yau. A madadin bakon namu, wato wanda muka yi dogon tattauna da shi, wato Injiniya Honorable Ibrahim Buhari, wanda aka fi kira da Jikan Bello, sannan kuma na hannun daman wato Malam Nasir Rufai, sannan kuma wato ɗaya daga cikin masu ba, wato ɗaya daga cikin manyan wato masu ba wato Honorable Bello Rufai a ɓangaren abin da ya shafi wato harkar siyasar sa, wato Honorable Ibrahim wato Buhari Jikan Bello. A madadin wato shi bakon namu, sai kuma jin da mulku duka, ni Yusuf Shehu Koro da nakan jagoran ki cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku kasance da mu a wani sati mai zuwa domin kallon wato wani sabon shirin. Huta lafiya.